Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano ta samu karuwa bayan ɗaruruwan membobin APC sun sauya sheka zuwa cikinta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Membobin jam'iyyar APC a Dawakin Tofa a mazaɓar tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano sun sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya karɓi waɗanda suka sauya sheka a fadar gwamnatin jihar Kano a ranar Juma'a. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawon sa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a shafinsa na Facebook. Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana sauya shekar a matsayin tabbacin amincewa da shirye-shirye da manufofin gwamnatinsa a cikin shekaru 2 da suka gabata. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tuna lokacin yaƙin neman zaɓensa a 2023, inda ya ziyarci dukkanin ƙananan hukumomi 44, ciki har da Dawakin Tofa. Na yi alƙawarin samar da ribar dimokuraɗiyya zuwa kowane yanki na jihar Kano. Dawakin Tofa muhimmin yanki ne a fafutukar mu, kuma ni ne mutum mafi farin jini, mafi farin ciki ganin wannan gagarumin sauya sheka daga APC zuwa NNPP, in ji Gwamna Abba Kabir Yusuf. Ya lissafa wasu daga cikin ayyukan gwamnatinsa na Dawakin Tofa, ciki har da kammala hanyar kilomita 5 da tsohon gwamnati ta bari, tare da yin alƙawarin gina sabuwar makaranta a yankin. Gwamna ya tabbatar wa sabbin membobin jam'iyyar NNPP cewa za a haɗa da su cikin jam'iyyar gaba ɗaya ba tare da nuna bambanci ko tsoro ba, tare da alƙawarin isar da ƙarin ribar dimokuraɗiyya. A nasa jawabin, shugaban karamar hukumar ya bayyana kammala ayyuka a makarantu 15 na firamare da tallafawa sama da ɗalibai 1,000 a manyan makarantu. Shugaban NNPP na jihar Kano Honorable Hashim Dungurawa ya taya masu sauya shekar murna tare da bayyana kwarin gwiwa cewa Dawakin Tofa za ta maimaita nasarar zaɓe a 2023 da jam'iyyar ta samu a Gwale. Cikin waɗanda suka koma NNPP akwai Honorable Nura Tufafi, Honorable Ishiyaku Dahiru, Alhaji Umaru Ismaila, Alhaji Abba Muktari, Sani Shafi'u, Husaini Adamu, Alhaji Abdullahi Ayuba, Magaji Ruba Ruba, Sabo Adamu da Abdullahi Sale Turaki. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.